Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Allah taimake ka ranka daɗe.
Na'am.
Labarin na zo ma da shi da ɗumi-ɗuminsa.
Me ya faru?
Wata kan mai gari kana cikin garin nan abubuwa suke ta faruwa haka.
Me ya faru?
Yanzu ya irin sace-sacen da suke faruwa a garin nan duk baka sani ba mai gari. Musamman yaron nan kanin Aminu ranka daɗe. Yaron nan kirikiri na kama shi. Ya shiga gida wajen kaka ya ɗauko mata ciki. Kirikiri na kama shi. Wannan yaron.
Shi wannan kanin Aminin.
Kwarai da gaske ranka daɗe. Allah ya taimake ka.
Yanzu yaran nan so yake sai ya tayo da gari na hankali. Duk wata akuya ko kaza ko tattabara duk sata da kaga an yi shi ne a garin nan.
Shi fa ranka daɗe. Ba ma haka ba ranka daɗe. Yana tara yara a nan bayan gari. Su ta shaye-shaye zuƙe-zuƙe ba abin da ba sa sha a nan Allah ya taimake.
To ai shi ya lalata garin. Ai da mutum ya fita ya tara yara su yi shaye-shayen nan. To gwara ya je ta makaranta. Yanzu shi za matasa da shigo gari za ga suna tambele ragazar ragazar.
Kwarai da gaske.
Yaron kai dai Allah ma albarka. Allah tsanda matsowarka a gidan aljanna.
Amin sarki.
Wai ai ka kawo shawara mai kyau.
Amin ranka daɗe.
Ka kawo magana mai ma'ana.
Wallahi ashe sa na ce bara in zo, bara in garzo in gaya maka.
Eh.
Domin ku ne masu gari ku za ku kuka san me za ku yi.
Ka yi kyan kai.
Yawwa madalla, eh alhamdulillah.
Eh, ka yi tunani mai kyau. Allah ma albarka.
Amin ya Allah ranka daɗe.
Allah ma albarka. Allah ma albarka.
Madalla, a huta lafiya.
Na gode, amin.
Allah ya zamaninka.
Amin.
A huta lafiya.
Ka gaida mai ɗan waken.
Madalla.
A tashin hankali. Yanzu yaran nan in ban ba zama ba na ɗau mataki akan yaran nan, to abin zai zo kaina kan ƴaƴanmu da ƴaƴan cikinmu kuma harka za ta dawo. Wallahi ba zai yiwu ba. Ai dole ne sai na gyara yaran nan. Dole sai an nemo shi. A to abin da ni yake ɗaure min kai kaga ƴan majalisu na ma yaran nan ya fi su tunani mai kyau. Ba wanda ya gano wannan abin sai dai in buƙatar mutum ta tashi ya ce an man haihuwa in ba da rago. To hakika su ma sai na sa musu ido. Mu shugabanni burinmu a zauna lafiya, a yi biyayya, a yi karatu, ba a je a yi shaye-shaye ba ko a yi sata a gwaji ba zai yiwu ba.
Dama na faɗa miki zan zo, kamar yadda na ɗaukan miki alƙawarin cewa ina gama aiki zan zo har gida in same ki. Yanzun ma da kike gani abinci kawai na ci, na ajiye kayan da na je aikin gona da su. Ko wanka ban yi ba saboda yadda na damu da ke kawai na taho. To amma na tabbata cewa ko a cikin ranki kin san cewa na cika miki alƙawari. Ko? Hakan ya yi miki?
Na san za ka cika.
To kin ce min za mu yi magana da ke. Maganar mece ce ina jin ki, duk da na san zancen naki ba zai wuce na soyayya ba.
Ka san magana ce akan ƙauna. Idan na kwanta bacci, har zabura nake idan na tashi, kawai burina in zo in ganka. In samu farin ciki. So ina jin fargaba kar wata ta ƙwace min kai, shi yasa nake so kawai a yi sauri a yi mana.
Gaskiya ne, dama na san maganar taki ba za ta wuce haka ba. To amma me yasa kike yin sauri akan ke kawai kin fi son ki ga an yi mana aure lokaci ɗaya? Kina tunanin kamar wata za ta iya ƙwace ni?
Ina jin haka a jikina.
Kwantar da hankalinki, ai ke kaɗai nake so, babu wata ƴa a cikin zuciyata. Ki tabbata ni ɗin naki ne ke kaɗai. Saboda ni kaina bana son in ga kin fiye nuna damuwa a cikin zuciyarki. Ganin yadda kike nuna min halacci a rayuwarki, ni ma ya kamata ai in riƙe miki alƙawari. Ko da ɗan kaɗan ne ko? To ki ɗan yi dariya in gani.
Wa alaikum salam. Lafiya lau, na gajiya.
Kaka ce ta aiko ni, ta ce a bata alale.
To, shi kenan. Ke kina ina? Gashi ki zubo inna alala ta 300. Ya kakan?
Lafiya ta ƙalau.
Madalla. Ina ɗan ƙiriniya gidan?
Yana nan.
Allah ya shirya mana. Gani ana ta fama na wake ana gyaggyara su kuma abin da sai a
Gaskiya ne, haka ne.
Gashi. Ki gaida inna.
Za ta yi.
Yawwa. Ko ina wannan yarinyar ta yi? Ta bani da aiki ga shara ga tsintar da Allah ka shirya. Amin alaikum salam. Daga ina ki?
Gidan su Rabi.
Wani irin kin je gidan su Rabi? Dama daga ɗaki fita kika fice? Ba na son fa yawo.
Yi haƙuri.
Ba na son yawon maƙota. Shi fa yawon maƙota sata taka mai taka.
Yi haƙuri.
Zurub zurub kina gidan su Rabi, wannan wace irin rayuwa ce?
Yi haƙuri.
To ki tafi gurin kaka. Je ki karɓo min kuɗin alalata 300. Sannan ki karɓo cikon kuɗin kunu na ₦50. Ki tabbatar ta baki kuɗi, ki gaya mata ta bani kuɗi na. In ba ta bani kuɗin ba kar ta sake na zo karo na biyu. Lallai ta bani kuɗi na kaka. Sai kin dawo, sharan kuma ki ƙara leƙa gidan su Rabin.
‘Yan mata, Larai, kin san yadda kika min jiya kuwa? Ai a dandali Larai, jiya gaba ɗaya sai da kuɗi na ya ƙare, yau kuma na samo wasu dandam Larai. Ina ƙaunar ki Larai. Na?
Wallahi ni ma ina son ka, ka sani ai.
A na sani Larai. Shi ne Larai, to kawai wani ɗan birnin ya zo fa Larai ya ganki zan kaɗe biya fa.
In ban da abun ma ni da har na riga da na faɗa maka kai nake so. Kai ka sani duk garin nan ba wanda nake so ai sai kai.
Allah. A gaskiya na yi bala'in jin Larai kuwa. Kin tana bala'in ƙaunar ki. Kan ke gara ina ganin da nake.
Ke waye wannan?
Saurayi na ne.
To ware. Kai ya aka yi? To ware da Allah.
Baban yaya aka zami da kai?
Ka ware na ce ma.
Baban yaya? To yayi. Wannan da ganin shi wannan irin ɗan gashi matsiyaci sai ya doke ni. Sai kuma mu je.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau.
Anti Gaji ce ta turo ni. Wai ki bata kuɗin alala da kuɗin cikon 50 ɗin, kuɗin cikon kunun ta ₦50.
To, kin ga ki ce mata ta yi haƙuri don Allah, kin ji?
To shi kenan.
Goben Allah yadda zan haɗo mata kuɗin ta 350 zan bata.
To shi kenan.
Kin ji ya albarka?
To shi kenan.
Na gode, ki gaida gida.
Sai an jima.
Ki gaishe ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka fitar da mu wannan ƙangi. Allah ka fitar da mu wannan ƙangi. Ƙanana ƙananan bashishikan nan ma ne na abin da za mu ci shi kansa ya so mata kura mu. Kai!
Shikenan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kaka! Kaka!
Aminu.
Kaka, ya haka shiru? Na shigo tun ɗazu ina ta sallama ga kuma gashi da alaman ma tunani kike yi. Me yake faruwa ne kaka?
Aminu, dole in dawo. Ka san ranar da na aiki Lare ta anso bashin alala. To me kuɗin alalance yanzu ta turo in ba ta ₦350. Dama 300 ne na alalan, kaga dukkan mun gaji. Sai kuma ₦50 da take bi na cikon kuɗin kunu. Shi ne ake cewa fa ranar da baka da shi me baka ba yi da shi. To fa nan da kai da ɓarawo da shawarar kuɗa.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu kaka kuma shikenan dan ana bin ki bashi sai ki zo in ganki cikin tagumi. Ke fa kike ce min in daina yawan tunani. To kuma kaka ke kina tagumi ni ina tagumi, to ina mafitar take kenan? Yanzu ba wannan ba, abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi ki kwantar da hankali. Ki daina wannan tunanin. In an jima insha Allahu idan na fita akwai abokina zan je in same shi. In Allah ya yarda zan yi duk yadda zan yi in matsa shi ko 2,000 ce ya ba mu. Aro sai in zo in kawo miki sai ki ɗauki bashin wannan mai alala ki biya ta ragowar sai mu ɗan yi wani abu da shi. Amma kaka kina tunani ni ina zan sa kaina kenan. Kin san fa ke kaɗai ce kika rage min a ƙauyen nan.
Haka ne.
Yawwa kaka, da Allah dan Annabi ki kwantar da hankalinki.
To alhamdulillah, haihuwa ta yi rana. Allah ya maka albarka.
Amin kaka.
Allah ya sa ka gama da duniya lafiya.
Amin kaka.
Kana ƙoƙarin fitar da ni a cikin yanayin baƙin ciki in ka same ni. Allah ya maka mafificin tukuici na alkhairi.
Amin kaka. Amin kaka, na gode, Allah saka da alkhairi kaka.
Amin.
Ai ke kaɗai ce da ni, dole duk yadda zan yi in ga na faranta miki.
Allah ya ji ƙan mahaifinka.
Amin kaka, bari in shiga ciki.
Ya ji ƙan mahaifinka. Allah ya maka albarka. Oh, Aminu, amintacce daga Allah. Kai. Har yanzu in yi sallan nan da ni ban ma san ina ta zama ba yanzu.
Kai ya aka yi ne? Kai na masu gidan nan da Allah.
Suna ina? Wawa kowa a gidan ne.
Kai subhanallahi.
Ki ganta akan kyajiya.
Lafi
Da Allah saurara ki saurare ni ki ji abin da zan gaya miki. Ina ɗanki?
lafiya?
Ban gane lafiya ba, ai ɗan kuka shi yake ja da uwarsa jifa.
Malam, lafiya za ka shigo mana gida?
Da Allah saurara, ba da ke nake ba. Da uwarki nake magana. Dan ki gum da bakinki na gaya miki. Hajiya, ki gaya wa ɗanki abin da ya yi. Ya fusata ni. Babana yana zaune ya je ya tsallake shi, ya je ya sace mara akuyar gado wacce shi kansa a wajen kakansa ya gada. To na rantse da Allah, idan ya shigo ki gaya masa, idan bai dawo da akuyan nan a yau yau ɗin nan ba, na rantse da Allah hajiya, na rantse da Allah hajiya, na rantse da Allah hajiya, sai na tsayan masa da numfashi, na gaya miki. Kai ya dandawa ta bi gidan nan, na gaya miki.
Kaka, kin ga kiran ta ko? Kin gani? Ya je ya jawo mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi kuma kaka, yadda ya ce zai kashe shi, wannan daga ganinsa zai aikata zai kashe shi.
Ka shiga uku. Ke ɗauko min tabarma. Aminu. Aminu. Lafiya na ga ka shigo ranka ɓace? Na ganka a haka? Aminu, ka san ba na son in ga ɓacin ranka, ba na son in ga damuwarka. Damuwarka tana tayar min da hankali, Aminu. Me yake faruwa?
Wallahi kaka, ni ma tun da ya shigo na gan shi a cikin damuwa.
Kaka, ai dole ne ki dinga ganina a cikin damuwa. Tunda gashi ta kai ta kawo talauci ne ma ike yi mana kaka gida a cikin garin nan. A ce abincin da za mu samu mu sa a cikin mu kaka babu. Kuma ni gashi kin san cewa ina da matsalar cin abinci. Idan ban samu na ci abinci ba ulcer ta tashi take. Yanzu in na faɗi kaka ina zan yi? Kuma shi wannan yaron da kike gani, maimakon tunda ni ba zan iya ba ni da yadda zan yi, ya zo mu haɗa kai mu taimaki juna, ba shi da wani aiki sai ɗauko mana magana. Ga ƙanwar mu ƴa mace nan da ɗan wani lokaci za a zo a fara magana aure. To ba mu samu mun ci da cikin mu ba, ina za mu samu kuɗin da za mu samu mu aurar da ita? Kin ga kuwa ai muna cikin matsala. Dole ne ki dinga gani na a cikin damuwa kaka.
Haba Aminu, kullum ina so ka riƙa kai zuciyarka nesa saboda halin da muke ciki. In Allah ya yarda, in Allah da Allah zai yaye mana wannan hali da muke ciki na talauci. Duk abin da ya zafi fa maganin shi Allah, kuma abin da ya zafi zafin ya zafi to sauƙin shi ya kusa zuwa.
To kaka, ba dole a yi haƙuri ba. Ba dole a yi haƙuri ba. In ban yi haƙurin ba ma ya zan yi? In ma ban yi haƙurin ba, baƙin ciki ne zai zo ya haifar min da wata matsalar da ban san da ita ba. Ni yanzu ba ma wannan ba kaka. Da akwai ɗan abinci a ɗaki ki bani in fara ci, kin san ina da ulcer.
Ba abinci Aminu, amma insha Allah yanzu zaka ci abinci. Larai, je ɗaki ki
Na'am.
Eh?
ɗauko kwano ki tafi wajen ƙawata mai alale. Ki ce ta baki magana da muka yi da ita za ta bani bashin alalen nan, ki ce ta zubo miki ya kawo.
To kaka.
Maza. Yanzu zaka ci abinci in Allah ya yarda.
Da Allah ki sauri, ji nake uwa zan faɗi wallahi.
To yaya ina? Ai yanzu za ta dawo gidan ba nisa.
Ina wannan yaron ne wai?
Yanzu ɗazun nan ya shigo ya zo ya ɗauki bal. Aminu, kaga irin ta ko? Kaga irin ta ko? Wani ya tsokalo. Oh, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah, Allah ka shirya min yaron nan dan isar Annabi da Alƙur'ani. Wai ana wata ga wata.
Eh. Baba Idi ta rasu. Inna lillahi. Waishe? Kin san dai ba ta da lafiya ne. Ba zan tuwo ba sai da muka haɗu da ita. Ta ce ma in gaishe da ke wallahi. Wallahi matan nan tana da kirki. Har ta dafa min abinci ma na ci. Ke babu rabon mu ƙara haɗuwa ikon Allah. Allah Ubangiji ya ji ƙanta sa aljanna makoma. Innar birni dai gashi nan muna cikin ta amma har yanzu ban samu aiki. Amma saboda kan mu ci gaba da zama a haka amma ni na shiga kasuwa. In na samu dako in shi kuma Aminu ya fara shushe na. Wato gyaran takalma haka muke samu mu ci abinci. Kin san inna ba za a zauna a haka ba tunda mun fito nema ba wanda muka sani a birnin nan sai Allah. Kafin Allah ya warware mana insha Allah. Wallahi inna muna nan muna jalabta a kasuwa muna yin dakon. Kin ga ga ɗan halak ɗin ma wallahi kina magana Aminu gashi ma ya zo. Gashi ma bari in ba ku gaisa. Inna ce.
Salamu alaikum. Ina yini ya gida a aiki. A lafiya lau wallahi. To ina. Amin amin. Allah ya saka da alheri. Godiya muke.
Aminu ya kasuwa tun da muka gama wayan nan da kai na fuskanci akwai damuwa a cikin fuska.
Haba ni. Ai dole ne ka ganni ba yadda ka saba. Ni gabaki ɗaya lamarin rayuwar nan yake bani mamaki kuma yake ɗaure min kai.
Kamar yaya ban fahimci me kake gaya mun ba. Baka samu gyaran takalmin ba ne ko kuma wani abu aka yi ma wanda baka ji daɗinsa ba.
Haba ya kake faɗa irin wannan magana? Idan da a ce iya ta abin da za ka yi min ne, ai zan iya jurewa na haƙura. Tunda tun a ƙauye kana ɓata min rai ina kuma sai yanzu da muka zo birni har za ka yi min wani abu raina ya ɓaci. Ni duk ba wannan ne matsala ta ba. Yanzu haka maganar da nake yi maka, wallahi tallahi yunwa nake ji kuma rabona da abinci tun safe, kuma kai ka san yanayin cutar da nake da ita tun ina ƙauye. Ina da ulcer chronic babba, idan har ban samu na ci abinci ba jiri ne yake ɗiba ta. Yanzu nan garin da ba mu da kowa in na faɗi kuɗin da za mu siyi magani ma ina muka gan shi? Ba dole in dinga kasancewa cikin damuwa ba tunda gashi ana sana'ar za a fita ba a samu aikin ba. To duk randa kuma ba a samu ɗin ba ulcer ta taho ta tashi ya za mu yi da gani har kai? Kai dako kake yi ni kuma shushaina nake yi. Yanzu gashi ba ka da shi ba ni da shi, ya za mu yi kenan? Ba dole kullum ka dinga ganina a cikin damuwa ba. Kuma abin ma da zai baka mamaki shi ne babu inda ban zaga ba akan gyaran takalmi. Tun safe wallahi shiru kake ji. Wasu ma saboda wulaƙanci sai sun kirawo ka, ka yi tunanin za su baka aiki, ba baka aiki za su yi ba. Ƙarshe sai dai a gaya ma baƙar magana ma a kore ka. To ta yaya ba za mu dinga kasancewa a cikin matsala ba?
Kai Aminu duk ka bani dariya wallahi komai sai a hankali zai yi normal.
Gaskiya Idi, fi sabilillahi ni na gaji. Har ga Allah ba zan iya ci gaba da wannan rayuwar da muke yi a cikin birni ba. Ina ganin kawai ni na yanke shawara zan koma ƙauye in je in ci gaba da aikin gona ta.
Tunda duk tsiya na san a ƙauye ko da ban samu kuɗi ba inna ba za ta hana ni abincin da zan kai ciki ba. Wanda ni gaskiya yanzu matsala ta ita ce abinci.
In ban da abin ka dududu watan mu nawa da zuwa gari. Kar ka manta har yanzu fa ba mu yi wata 2. Kuma ka san cewa fa daga zuwan mu harkoki suke buɗewa. Komai sai a hankali.
Ai ni gabaki ɗaya birnin ce na ga kamar ba ta karɓe ni.
A'a wallahi ka ma daina wannan lissafin. In dai kuma ba so kake Allah ya fushi da kai. Tunda baka san tanadin da Allah yake ba.
To shi kenan. Allah ya sa mu dace.
Yauwa abokina, ba na son ina ganin ka cikin damuwa. Tunda ka ce yanzu yunwa kake ji, ina da 500, bari mu raba, ka ɗauki 200 in ɗau 300 mu je mu ci abinci.
Na gode.
In ka dawo ina nan, ka zo ka same ni, za mu tattauna wata magana da
To ba damuwa. Yanzu abin da za a yi, ba zan ma je gurin waccan mai shinkafa da wake can saboda tana bi na da alƙawari. Bari in zage in je ko wajen tasha ne in samu ɗan man ɗan in ci. Ita in na dawo gobe daga talla, in na samu kuɗi sai in ba ta 200 tunda ko ban da kuɗi. Bari in je sai na dawo. Godiya nake yi. Bari in
kai.
Me shushena? Zo. Eh, zo gidanmu. Me gadi? Me gadi? Me gadi? Wannan masifar ciye-ciyen naka ya yawa, dole ka dinga yawan shiga banɗaki. Kai, ina da ƙafa gani. Shigo mu je. Yawwa. Gashi nan, nan gurin za ka ɗan dudduba ka ɗan gyaggyara.
To shi ke.
Bari in shiga. Ka zauna sai ka yi.
To masu lafiya.
Yawwa, ka gama mu?
Na gama.
Yawwa. Masha Allah. Yawwa, gashi fa ya zauna. Yau nawa ne kuɗin ka?
150.
150 kuma? Yanzu duk wannan aikin da ka min 150?
To ya za a yi hakan dai shi ne aiki.
A'a wallahi. Wajen awa ɗaya kana buɗe sannan ka ce min 150, ko dai wasa kake mun? Faɗa min kuɗin ka, bawan Allah.
Amma da gaske nake wallahi, haka shi ne.
Ko ba dai bawan Allah. Ina laifin ka ce min kuɗi ko 500. 150 ba zai ishe ka cin abinci ba.
To ya za a yi? Ai haka ake samu wannan kuɗi. Za a samu ana samun abinci.
150 aikin ka sauran kuma na ban maka je ka ci abinci.
Na gode, Allah saka.
An baka. Yauwa, dan Allah idan kana yawan wucewa kuma idan za ka wuce ka zo ka yi min magana, idan ina da gyara zan baka wallahi.
To ai ni Allah ya taimake ki. Ko kullum kika ce in zo in wanke miki takalmi, ai zan zo har gida in wanke.
To shikenan, ba damuwa, sai ka zo.
Na gode.
Allah ya ba da sa'a.
Yau ga su nan ƙafa uku ne. Ba ma wasu gyara sosai, wanke min su kawai za ka yi. Me gadi! Me gadi! Wai ina yayi ne?
Eh, ai da ya shigo da ni sai na ga ya ɗan
Yau mun gamu da ƙaddarar mai gadi. Yanzu ma ban ɗaki ya ƙara komawa. Shikenan. Zan ɗauko kujera in zauna don yau wannan gyaran a gabana za a yi. Amma fa kai haƙuri kar ka ce na takura maka.
Ina ganin hakan ba laifi ba ne tunda kin ga baki san halina ba. Za ta iya yiwuwa ina da amana ko kuma ba ni da. Saboda zai iya yiwuwa idan kika tafi na gudu da takalmi ko kuma bayan tafiyarki na zo na aikata wani abu wanda bai dace ba. Kin ga yana da kyau a ce ki tsaya a kan bakanki tunda ba ki da tabbacin idan kin tafi zan iya aikata wani. Tunda ba ki da takamaimai wane irin hali nake.
Dan Allah bar wannan magana. Ni ba dan haka na ce zan zo in zauna a gurin kai gyaran ba. Kawai ina so in ga yadda ake yin gyaran ne. Shi ne, amma ba dan haka ba na ce zan zo ba. Ai yau aikin a gabana za ka yi shi na komai da komai. Ina zaune za ka yi. Bismillah. Bawan Allah.
Na'am.
Tambaye ka mana da Allah.
Ina jin ki.
Me sunan ka?
Eh, ni sunana Malam Aminu.
Nice name, Malam Aminu. Malam Aminu, ba zan ɓoye maka ba, tun da na fara ganin ka. Na kai mutum ne mai kamala, mai mutunci, kuma daga gani za ka yi riƙon gaskiya da amana. To, ina tabbacin cewa don na zo na kawo maka gyara bayan da za a yi ka gudu min da takalma na. Shi sa ne yadda da kai. Hakan da na ga ɗabi'an ka ya sa na ji tausayin ka. Amma Malam Aminu, ina so in maka wata tambaya idan ba za ka damu ba.
A to ai babu damuwa. Tambaye ni insha Allahu kuma ita ma tambayar da zaki min in dai ina da amsar ta zan
Da Allah nawa kake samu a rana?
To a rana dai idan Allah ya kawo ciniki nakan samu 600, wani zubin kuma 400, wani zubin har 500.
600?
Baiwar Allah, ya na ganki kin yi shiru?
No Malam Aminu, ina tunanin wani abu ne. To shi kenan Aminu, na gode. Ina so na maka wani albishir. Idan ba damuwa, ka dinga zuwa gidan nan kullum kana karɓan abinci. Amma idan ba za ka damu ba kenan.
Kai, ai babu wata damuwa. Na gode, Allah saka da alheri. Kuma ina za a samu wata damuwa tunda asali ma ni taimako na kika yi. Kin ɗauke min kwanon abinci wanda da sai na fita da kuɗina na siya. Kin ga ai babu abin da zan ce miki sai dai na ce Allah saka da alheri. Gashi kuma ni ban san sunanki ba. Muna ta hira da ke tun ɗazu.
Ni suna na Hafsa.
Kai, suna mai daɗi. Masha Allah. To yanzu idan na fita insha Allahu sai in samu in siyo roba sai in kawo wadda za a ɗan dinga zuba min abincin a ciki ko?
Roba kuma Malam Aminu? A'a, ni ban cika siyo wani roba ba. Ka bari ina da flask zan ɗauka in baka a dinga samun abincin ka a ciki.
A to na gode, Allah saka da alheri.
Ba komai.
Ni zan tafi ga waya.
Wanke min takalmina za ka yi ka samun gama inda ya ɗago ɗin nan da Allah.
Amma sai dai gaskiya ba ni da gam. Sai dai in ma ɗinki ina ganin kamar zai yawa.
Da Allah kakkare nan hankali mana, ban san da ɗinkin ba ne na ce ka samun gam.
To ai abin da ya sa kaga kai gam ka ce a sama, ni kuma wallahi ba ni da gam.
To kai mahaukacin ina ne yanzu in na ce kai min ɗinki a takalmin nan sai kai mu.
Ka san daga ina aka zo da takalmin nan? Daga America aka zo mun da takalmin nan. Kai, dalla malam ba mu takalmi. Tashi ko ko in tattaka ka.
Wallahi sai ka biya ni takalmina yau, sai na nuna ma cikakken ni dan wahala ne.
Wai mai gida, wannan wani irin abu ne haka? Ka ba cewa kai in shafa ma mai ba, ai man na shafa ma.
Can ta matse maka, ni dai sam ka biya ni takalmina.
Me yake faruwa ka?
Kawai ya bani abu wai in shafa ma, wai na lalata ma, wai sai na biya, shine ya riƙe ni yana neman rigima ne.
To yanzu malam ba ga yanda yake ba, yanzu wannan kace ya biya ka takalmin nan, da me zai biya ka? Wataƙila ma tun da ya fito ko naira 100 bai tasa ta kansa ba.
Kaga malam, zaka biya ni ne kake cewa in yi haƙuri?
To yanzu so kake a biya ka? To zo mu je zan biya kai, ɗauki kayanka ka tafi.
Ita dai kaddara tana kan kowa gare. Komai yayi farko da akwai ƙarshe na sani. Imani da kaddara sai bawan Allah ne. Ga Aminu ya fito yau ya yi gamo da azal. Gamo da azal. Yau ya yi
Allah ya ƙoƙari a wanke mun saboda ina ƙoƙarin zuwa gurin Sani Bakawa.
Insha Allah ko mun ci.
Okay. Lala kar ka bata mun lokaci. Hello? Eh, abokina.
Abokina.
Mun yi magana da kai za mu je
Da akwai ƙarshe na sani. Imani da kaddara sai bawan Allah ne.
Gaskiyar magana
Ga Aminu ya fito yau ya
Kai dai wallahi kana da matsala a rayuwa wallahi. Sai ka ce wani bakon mace? Eh? Kai dai wallahi tallahi ka bari mace ta gane san da kake mata ya fi nata. To wallahi kana da ruwa kusa da kara. Dan ni ba ruwana wallahi.
Kai matsala ta da shashanci. Gaya maka wasu irin shashashin matan nan ne. Masu matan daraja. Ko daban take a cikin mata. Ba ta wulaƙanta saurayin kuma wallahi ta yi min alƙawari ba za ta taɓa cin amana ba. So dole ke ma kuma zan so in ɓata mata rai.
Kai dai matsala ta da kai shashanci. Wallahi wani sa'in in kana wata magana sai ka ce ƙaramin yaro. Wallahi Allah. Kai dai wallahi in dai har ka bari mace ta gano lagonka to kana cikin matsala.
Kaga malam. Dan Allah kar ka ɓata min rai. Kai na fasa ma zuwa da kai kawai kai zaman ka. Kai zaman ka kawai.
Ok, saboda na faɗa ma gaskiya shine zaka ce haka? To shike. Kai dai in ka je ka ce ina gaishe ta. Yaro ɗan soyayya, king of love. Yaro ɗan soyayya. A rawa lafiya, Allah ya kiyaye.
Ko dai kai ka sani wannan kuma damuwar ka ce. Sai an jima. Ok, ka ma kashe mun waya ma kenan. Ba matsala. Ai dai mu gani in tusa za ta koyi. Ni dai ba ruwa.
Ya ka gama ne?
To nawa ne kuɗin?
150.
Okay.
Da kaddara sai bawan Allah ne.
Mun gode. Amma kuma babu canji.
A babu kuma gaskiya.
Na gode.
Yau ya yi gamo da azal.
Yanzu dan Allah me ya bana miki? Ko da yaushe kin fi so ki rinƙa gani na ina cikin damuwa. Na dawo daga America domin in samu farin ciki, amma zan zo in rinƙa ganin ki da
Baby, ba fa saurayi na ba ne, na faɗa ma wallahi ba saurayi na ba ne, ɗan uwanmu ne fa ya zo. Kawai na sauko na rako shi ne, kaga ba daɗi ya zo gidanmu kuma a ce ya tafi shi kaɗai, shi ne mom ta ce in sauko in rako shi.
Gaskiya ba zan ɓoye miki ba, idan har haka ya ƙara faruwa kawai ni zan haƙura in bar masa kawai.
Ban gane za ka haƙura ba, ni da wani abu haƙura a nan ba fa abun zafi ba ne, abin da na dan Allah baby ka daina maganar rabuwa ne.
Sorry, sorry. Calm down, calm down, sorry, sorry.
To ya za a yi ka dinga cewa za ka rabu da ni?
Ya kake damu, shikenan ba matsala, ya wuce. Yanzu babban yaro.
Allah wa ƙauna ɗan Alhaji.
Wana waje ne wanda ya yi suna a garin nan inda za mu je a ɗan sarara a ɗan ci kuɗi?
Eh, ɗan Alhaji, akwai wani joint da na ji ana tarbabin zuwa yanzu, amma fa wajen dama na manyan yara ne irin ka ɗan Alhaji. Sunan shi Najila Park.
Kana nufin Najila Park suna da duk wani abu da in muka je muka buƙata za mu samu?
Ƙwarai da gaske. Ai ina gaya maka wannan park ɗin ba abin da za mu rasa idan muka je.
Baby, ya miki wajen ko?
Mu je mana in ga abin da yake wajen ko?
To shikenan. Ba damuwa.
Amma dan Allah ka daina yawan ɓata rai, ni ba na jin daɗi.
Yanzu dai ki manta ya wuce kawai, kar ki manta. Yanzu kina ji, akwai iPhone 14 ɗinki da na zo miki da shi. To ina so dama in baki, amma ki bani zuwa gobe zan sa babban yaro.
Na ɗan Alhaji.
Jibi zan baka wayan ta sai ka kawo mata ko?
Muke tuba da.
Baby, ina son ka.
Kar ki damu, ai tunda ina son ki duk abin da na mallaka naki.
Wallahi haka ne, shi sa nake ƙara son ka baby, Allah ya bar ƙauna.
Allah na gode, thank you so much.
Shi kake ji ne ko yunwa kake ji? Allah wanke mu wannan sauri. Zan tafi kasuwa. Sauri kasuwa zan tafi wallahi. So ka
A haba ne.
Ai yayi ba. Ka ce na fiye tambaya.
Ƙauyen nan.
To kaga ai faɗuwa ta zo daidai da zama ka san kuɗin ka ne.
A'a.
Kai rimin aure na
Yawwa, to bismillah. To na gode.
Ka riƙe canjin.
To Allah na gode. Allah saka da alheri.
Sai an jima.
Kuma na ji daɗi wallahi. Da dama yunwa nake ji. Kuma na iya samu ci abinci.
Ka zuba.
Wai kana ina ne fa? Tun ɗazu fa na fito ina a'a ga gaba fa za ka yi kaɗan fa. Ga nan a tsaye.
Kika ce mun kina ƙofar gidanku.
To ni ban gane me matsalan ka ba. Matsalan ka ba dai ka zo wurina ba, kuma gashi nan ka zo, to me damuwanka da wannan kuma?
Wai me yasa ba kya so ne mu dinga tsaya ne a ƙofar gidanku sai ki dinga canja mu gidaje? Ki kai ni gidan wannan ƙawar taki yau, gobe ki kai ni gidan wannan ƙawar taki. Ban gane wai menene wai matsalar ne.
To wai kai me matsalan ka? Kai dai ba kawai ka zo wurina ba kuma ga nan, to me damuwanka kuma da wannan?
Amma kin san duk ƴan mutunci burin ta je ƙofar gidan iyayenta a tsaya da ita. Ba wai gidan ƙawayenta ba. Idan akwai abin da ke ɓoye mun, gwara ki sanar da ni domin na riga na sani.
To ni yanzu za ka faɗa min abin da ya fi haka ne ko za ka tsaya ka kitse ni ka dinga min tambayoyi ne? In fitowar da na yi ne bai ma ba ko kuma gidan ne bai ma ba, kaga sai in kama hanya ta in yi tafiya.
Wannan maganar da nake gaya miki ita ce mai muhimmanci a gurina. Gwara ki bani amsar maganar da nake gaya miki.
Ba dai burin ka ka aure ni ba, sai dai ka jira lokaci. Akwai abubuwan da nake shiryawa.
Ai kin sa na ji daɗi, my love. I love you. Ina son ki.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, Ku taɓa ƙararrawa, wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.